Masussuka mai rusau. Wato haka kawai, ni ba sai na kira sunan kowa ba, ban kiran sunan kowa, amma kawai da kayi mangara kawai sai kaga wasu sun hito, ko suna zagi ko suna kuka. An ta ce ba za mu ƙara mangara shi ba. Duk surutun yan comment section, sai dai ku yi hakuri. Kun dai bata mana record, mun ce ba mu mangara kaskantattu, kun ja kun nemi ku canza abun. Saboda haka duk wani kaskantacce, wannan ka'ida ce tamu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yanzu na tashi da safen nan nake ganin wani bidiyo inda Yahaya Masussuka yake cewa daga yanzu ba zai sake magana akan mu ba. Dama yan comment section ne suka sai magana akan mu. Wato lokacin da nake yi Yahaya Masussuka wancan raddin, na yi wani magana da da yawa daga cikin mutane ba su fahimci mai maganan take nufi ba. Lokacin da na ce min shi, "I am a soldier, but I'm going to deal with you," na ce ni ba zan yi kuka ba saboda ka sa Malam Haruna Baban Chinedu kuka. Sai na fara daddanna mishi ashar. Wato bari in fassara muku abinda wancan kalman take nufi. You see, according to Armed Forces Act, ko kuma as a soldier, all soldiers believe that as a soldier you have an extra sense that the other people doesn't have. Duk wani sojan duniya ya yadda ya yi imani a ransa yana da hankali da hangen nesa da zurfin tunani, zai hango wani abu wanda duk wanda ba soja ba ne a duniya bai isa ya hango wannan abun ba. All soldiers, they were programmed to believe that they have sense more than the other people. Wannan magana haka take. Abin da za nake so da muku wannan maganan shine, lokacin da Yahaya Masussuka yi wancan abun, yana so ya ɗauko hanya ne wanda zai rusa da'awar mu. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda na farko ya against ɗin wa'azi da muke da Bible ya ce ba daidai bane. A matsayin shi na malami, a dalilin wa'azi da Bible ɗin nan, ko ni ban isa in faɗi adadin Kiristocin da suka musulunta ba da fastoci. Idan akwai wani abu na kuskure a da'awar, ai cewa za ka yi mu gyara kuskuren da yake cikin da'awar, ba wai kai condemning ɗin da'awar ba. Yanzu na tashi jiya na ji wani bidiyon shi Yahaya Masussuka da yake cewa yake calling reference da maganan da ni ne, kuma ni ne maganan lokacin da ce Bulus dan ta'adda ne, kaza kaza da sauransu. He Yahaya Masussuka yace akwai waɗanda sun fito sun faɗi maganganu marasa kyau akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma gaskiya ne. Cewa da ne Bulus dan ta'adda ne, na kawo ayoyi, Bible ne ya faɗa. Duk wanda ya saurari me ya faru tsakaninmu da Pastor Benjamin, ya ce in na kawo masa aya ɗaya inda Bulus ya taɓa kashe wani, ya ce zai koma Kirista, zai koma Musulunci. Sanda na kawo mishi ayoyi guda takwas wanda Bulus ya kisa a cikin Bible. Bulus, Bible ne kira Bulus da ɗan ta'adda, ba ni ba. Sannan wani taɓa faɗa duk wani abun da na taɓa faɗa akan Christianity wanda Kiristo suke ga cin mutunci na addinin su, na ce a tsare ni idan duk Kristan da ya ce akan cin mutunci ne zo mu tattauna da shi, in ban kawo maganan inda take a Bible ba, na ce wallahi a kai ni kotu. Akwai faston da ya fito, duk abun da muke faɗa akan Christianity yana cikin littattafansu. So amma ya na fahimci faɗan hakan, duk da yana cikin littattafansu, yana kawo wa'insu suna ɓatanci ga manzon Allah. Wallahi na niyya a raina ba zan sake ba. Yanzu duk ayoyin da suke cewa Bulus ɗan ta'adda ne, kaza kaza da sauransu, duka yanzu mun daina karanto su, muna cewa kaza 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 da sauransu, ba dan kuma ba, saboda mai? Saboda mu kiyaye gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam magana. Akwai ayoyin a littattafai su, ba babu ba. To amma idan muka kawo hakan zai sa wa'yansu daga cikin zo su faɗi wani magana da bai dace ba. So kun ga mun bari. So kaga wannan nasihan da Masussukan yayi, duk da kaga ni da wasu muna da bambancin fahimtar a gida, kaga ta yi tasiri a wurina, wanda kuma da na duba daga hakan ne. So idan muka yi wani abu wanda abun nan ba mai kyau bane kuma bai dace ba da a wannan, wallahi idan Masussuka ya fito ya ba mu shawara ko ya mana nasiha, in na duba daga wannan haka ne, ni zan ɗauki nasihanka. Wannan shine magana na gaskiya kuma shine ka'ida. Amma ka fito ka ce mu daina duka, idan muka daina sannan su kuma Kiristoci suna yi, mu ka hana mu, su baka hana su, wani sako kake isarwa? Shi za mu ga ce to which mean kana wakiltan Kiristoci ne. That is just the reality. Sannan magana na biyu kuma, kai magana akan neman taimako, wanda wannan abun shi yasa Malam Haruna Baban Chinedu sanda ya kuka a satin da musu suka yi wannan maganan, ba zan manta ba.
Akwai wani fasto wanda ya musulunta, an kore shi a gidan da yake, aka zo muka samu wani bawan Allah ya kama mishi haya. Hayan da aka kama mishi ɗakuna biyu. Shi wannan pastor yana ɗaki ɗaya da matar shi, 'ya'yan shi maza da mata wanda sun balaga kuma suna kwana a ɗaki da. Bawan Allah ne ya kira ne min complain, na kira Malam Haruna, na ga Malam Haruna a wannan satin, wallahi tallahi Malam Haruna a aljihun shi ya tura kuɗi a shi wannan bawan Allah akan a kama wani ɗaki ya zama 'ya'yan shi mata su kwana ɗaki daban, 'ya'yan shi maza su kwana ɗaki daban. Mutane da wasu abubuwan da suke faruwa a wannan da'awar ba. Akwai yarinyar da ta musulunta a Tafawa Balewa, iyayenta, babanta tsohon police ne, aka dake ta sanda aka karya mata hannu. Ga Albani Yobe, muka samu muka aje ta wani waje a Yobe, muka kai ta asibiti aka yi jinyanta. Wallahi yarinyar nan duk wani matsalanta a duniya babu wanda za ta kira idan ba ni ba. Akwai irin wa'annan abubuwan da yanzu haka da nake muku magana, akwai abubuwan da kawai ba za mu faɗa a social media ba. So shi Malam Haruna ya san da irin wannan abubuwan. To da ya ba suka yi accusing din shi da wai ya bar wancan abu nan din saboda rashin sana'a ne, wallahi san da ya kuka. Dauda Kahutu Rarara da ya ji maganan da Masussuka ya faɗa, wallahi ya ce shi Masussuka ya ce wannan malamin da ya san me Baban Chinedu ya bari, ya ce da bai faɗi wannan maganan ba. Na gaya muku, bai fi kwana nawa ba, wani daga cikin Kano da an yi hira da shi ya faɗa, ya sa a social media, Abdulaziz Yari naira ya ba su naira miliyan 500. Miliyan 500 Abdulaziz Yari ya ba su Dauda Kahutu Rarara, banda kuɗaɗen da sauran gwamnoni da 'yan siyasa suke ba su. Da muke magana da Malam Haruna, ya ce shine second in command a wannan tafiyan daga Rara shi. Ya ce da yana wancan tafiyan har yanzu, da Allah ne kaɗai sa abin da zai samu a cikin kuɗin nan. So wanda ya bar wannan layin ya zo layin da'awa. Akwai ran da muka je muka kwana wani ƙauye a Taraba, ana cewa ƙauyen Ashana. Wallahi na tashi da tsakar dare wajen ƙarfe 2 zan je na kabarwa, da na ga Malam Haruna Baban Chinedu yana kwanci a kan sallaya a ƙasa, mun kwana a ƙauyen nan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba ɗaya wurin kiyashi ne. Na ga yadda sauro suka yayyame shi lokacin ba mu shiga da mosquito ne ba. Wallahi sanda ido na ya kusan kawo hawaye in na tuna Malam Haruna, gidan shi na Abuja da gidan shi na Kano da irin abubuwan da yake da shi, a ce ya bar wannan wurin. A ƙauye muka je lokacin ina kwanan mu na wajen kwanan mu 5 a wannan ƙauyen. Malam Haruna a kan sallah yake kwana, wurin ga irin ƙwarin nan, ga kiyashi, billahi allazi la ilaha illa huwa haka yake kwana. Ku duba irin duwatsun da muke hawa, muke riskin rayuwarmu, amma Masussuka ya fito yake cewa wai rashin sana'a. Imagine. So ni Adamu Ashaka na sani iya abin da zan yi wa Masussuka ya fita daga namu shine in daddinna mishi ashar. Na sai idan na ɗuɗɗura mishi ashar, da yawa daga cikin mabiyan shi akwai mutane masu mutunci wanda za su kira ya ba su ce wannan yaron bai da kunya, ka fita daga, ka daina magana a kansu. Ni na sani, na san hanyar da zan Masussuka ya daina magana akan kawai shine in daddana mar ashar. Wallahi na sani tun kan da wannan ashar ɗin, saboda I have already done the mathematics, na riga I have already applied and done the, na san kawai hanyar da zai Masussuka ya daina magana mishi ne daddanna mishi ashar, kuma shine abin da na yi. Saboda akwai usulubin da muke amfani da shi, especially I, Adam Ashaka, idan jahili ya maka jahilci, kamar jahilcin da zai gane shi ba jahili ba ne, ya fita daga layinka. Masussuka yi maganganu ne na jahilci, saboda na farko Masussuka bai taɓa da'awa da mu ba, bai san mu ba, mu san shi ba, mu taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganin mu, babu wani nashi da ya taɓa bin mu da'awa. Ya ce mutanen da suke musulunta ƙarya ne, shirin fim ne. Kaga yayi amfani da jahilci. Inda bai amfani da jahilci ba, dan me zaka faɗi? Qur'ani ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Dan me zaka faɗi abin da baka da ilimi akai? Mutanen da muke musuluntarwa, ka taɓa ji wani ya fito ya ce haɗa baki aka yi da shi? To baka taɓa ya aka yi ka sani? Kun ga a nan yayi ƙarya, to yayi magana ta jahilci. Sannan kuma ya ce rashin sana'a ne yasa muke wannan abubuwan, wanda mu kuma mun san ƙarya yake. Da ni da malam babu wanda bai da sana'a, babu wanda. Na faɗa, a kowane wata fansho na kaɗai ana bani 100,000 da wani abu, kuma har in mutu za a bani wannan kuɗin. Duk waɗanda suke tare da ni sun san irin kasuwancin da nake tun kafin. Sannan kuma wannan da'awar na fara 2014. Idan rashin sana'a ne yasa nake da'awa, me yasa nake da nake aikin soja? Da na bar aikin sojan, me yasa na ci gaba da yi tun 2014 zuwa ban taɓa tsayar da da'awa na ba? Kafin yaushe muka fara, muka buɗe account ɗin da muka fara neman taimako, bai kai shekara ɗaya ba. To shekara kusan 10 da nan ina da'awa, ni nake sponsoring ɗin kaina. Akwai alaran mana dan wanda yake jamin baki da wanda dan Qur'ani ne, Kafin su sashi zai zazzage ne faɗin wasu maganganu akan shi, ku tambaye shi. In za mu tafi dawa da shi, ni nake ɗaukar nauyin gidansa, ni nake biya mar kuɗin mota da cin shi da shan shi har mu je mu dawo. A lokacin ba mu taɓa neman taimako a social media ba, mu buɗe foundation ba. Ni nake ɗaukar nauyinsa. Duk wanda suke ayyuka sun san irin ayyuka lokacin da ba aikin soja ko ai yadda nake noman rani da noman damana. Banda wannan, ina da shago. Yanzu haka da nake muku magana, ina da shago a cikin University of Kashere, shago wanda da yawa daga cikin ma mutane ba su sani ba. University of Kashere, a nan ƙani na ya gama university, ina da shago a wurin. Saboda haka bayan wannan ina da shago, duk wanda suke tare ne sun san ina da shaguna sun kai guda uku wanda suke generating min kuɗi. Ina da shago na sayar da kayan wayoyi. Gane mene? To kai ba su baka san duk wa'annan wa kawai ka fito ka ce wai rashin sana'a ne. Wani rashin sana'a ne? Na faɗa irin hatsurin da muke shiga, duk da muke shiga na akwai insecurities, akwai kidnappers, amma haka muke addu'a mu risk rayuwar mu mu shiga. Wanda wallahi na san ba kuɗin da za a ba mu su kai je kwana irin wuraren da muke kwana. To wannan zagin da zai musu ga dama na sani da yawa daga cikin mabiyan shi sun kira sun ce fita daga raka mu, shine ya fita, shine ya fita. Ai shugaban yan Qur'aniyun na Ashaka, wanda yana matsayin mahaifi ne gare ni, Malam Imam Mustafa, wallahi yana matsayin mahaifi gare ni, har gida ya same ya mini nasiha akan mai dawa baya zagi, kuma na karɓi nasihan shi, kuma na ce mishi insha Allah ba zan ƙara makamancin wannan ba. Kuma bayan shi akwai mutane wanda suna da mutunci, suna zaman iyaye ne a gare na, wanda yan Qur'ani ne a nan Ashaka. Akwai Malam Haruna Jula. Malam Haruna Jula ya taɓa min nasiha tun lokacin ma bamu taɓa samun matsala da musu gaba, yace yawan zagi ko cin mutunci da kake su Sheikh Balalau, Sheikh da sauransu, wallahi kun ga dan Qur'ani, amma min nasiha yace ka bari, kai ɗalibi ilimi, kaza kaza. Kuma na ɗauki nasihan shi, kuma yanzu na daina. Ga irin su Alhaji Jajami, wallahi Alhaji Jajami, idan ka ce in irga mutanen da nake jin kunya a duniya, mutum biyu uku, wallahi na sa Alhaji Jajami na ci garin Ashaka a ciki. Alhaji Jajami ina ganin mutuncin shi da darajar shi, mutum ne mai mutunci da daraja, dottijo ne. Ban taɓa ma'amala da wani ɗan adam wanda na ga dottakun shi a fili irin Alhaji Jajami ba. Yana ɗaya daga cikin mutane biyu ko uku da nake respecting a rayuwata. Dan Ƙur'ani ne. Ko lokacin da muka samu matsala da wancan Abdullahi, ya same ni, mun yi maganganu da shi. Saboda haka bayan shi ma ga nan wani bawan Allah, shi ba zan ambaci sunan shi ba, wanda ciyaman ne na raya karkara a cikin garin Ashaka. Wallahi zan iya cewa ku yana ɗaya daga cikin mutane su fi kowa ƙaunata a Ashaka. Masoyina ne sosai, yana ƙaunata, duk muna mutunci da su. So saboda haka wayannan abin da na yau malamin su kusan ba a son raina ne yau wa shi masu suka haka ba. Me ba a son raina na mar wannan zagin ba? Saboda shine zai faɗi maganganun da bayi da ilimi akai a game da abin da ya shafi harkar da'awar mu. Amma da na taɓa fitowa na zazzagi masuka shi ɗan gungun, ban taɓa fitowa ne maganganu akan shi ba. Amma shi ya haya masu suka kwanaki ya ce duk wanda muka musulunta muka ɗora shi a Bukari da Musulun, gwanda ma mu bar shi ya musulun bautan dodo ko ya kiristanci. Shi na irin maganganun da ya haya masu kai ke faɗa. So saboda haka ‘yan uwa da suke ta bani shawarwari a game da zagi da sauransu, na ɗauki shawarwarinku. Insha Allahu, zagi especially daga mutum mai dawa ba daidai bane, kuma ni kaina na san abin da ne kuskure ne, amma dai ina gaya muku dalilin da yasa na yi zagin. Ni na sani idan na yi zagin ya hai masu ga zai daina magana akan mu, quite alright, na sani. Shi za ku ga aka yi wani hoto aka ce wai sarkin marasa kunyan ƙasan Hausa. To wannan zagin shi za a nuna shege a masu kai ya fito ya ce to ƴan comment section dai ku haƙuri ba, daga yau mun daina magana akan kaskantattun mutane. Wallahi zagin nan da nayi shine wani abu, kuma ni Allah shine shaida, tun kan nayi zagin na sani. Shi za na ce muka don the mathematics, na san the only way da zan samu su kai fita daga harkar mu shine kawai in daddanna mishi ashar, kuma wannan shine abu.